Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai kashi na 54. Awal Asa ke tare da ku, yanzu zan ci gaba daga inda muka tsaya a baya. Ni kuwa Rabi laulayi nake yi sosai, aiki ma ba komai nake yi ba. Ganawar bai zama, aiki ya riƙe min shi, kullum sai dai waya yana tambaya ta ya jikin. Mami ce ke kula da ni, ko riga bana so na saka saboda jikina ji nake kamar ana rura min wuta. Kullum da ƙyar nake saka vest da skirt. Kullum ina cikin toilet, ina shiga cikin ruwa, na zama kamar kwaɗuwa ko na ce agwagwa. Mami ba ta sanin abin da nake aikatawa, ba ta san har akan ƙanƙara kwanciya nake ba. Yau ma tun da na samu Nawar ya fita, na ɗauko ƙanƙara ƙatuwa a firij. Dama ruwa nake samu na zuba a bowl ɗin silba, da wuri take min ƙanƙara. Na dawo bedroom ɗina, na cire kayan jikina saboda tsiyata ko pant babu. Na zuba ƙanƙara na barbaza ta akan tiles na ruwan sanyi. Ga wata ina sha, sannan na kwanta a kai ina ta malele kuwa a saman ƙanƙara ina jin daɗi na. Ina tauna wata ƙanƙarar ina lumshe ido. Nawar ne ya dawo ya yi mantuwa ya kama ni a haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta tare da ɗora hannaye a kai. Ni ya tsorata ni ma da ƙatuwar ƙanƙara a bakina, na ce lafiya? Ya ce kashe kanki zaki, shi yasa kullum mura ta ƙi ƙare miki. Ya ɗaga ni yana faɗa ya ce don iskanci har da yin tsirara ki kwanta haka, Allah ya shirye ki. Ƙanƙarar da ke bakina ya ƙwaƙule da hannunsa. Na ce ni gobara ake yi a jikina, kullum sai na ji wuta ta kama jikina ko ina. Fitowa ya sa aka kwashe gaba ɗaya firij ɗin gidan ya mai da su ɓangaren mami, ya faɗa mata ya ce kar ki bari Rabi'a ta ɗauki ko ruwan sanyi a firij. Mami ta ce haba, shi yasa kullum sai na ga ta saka ruwa a silba sau biyu sau uku a rana. Ashe ƙanƙara take ɗauka, ba ta san illar hakan ba. Ganin su mami sun gama da matsalar sai na koma na samu kaya mai kauri. Na jiƙa su da ruwa sharkaf na saka kayan, haka ina jin daɗin jikina. Nawar yana sake kama ni sai ya tasa ƙeyata, tare muke shiryawa ya tafi da ni ofis. A can ɗin ma faɗa muke yi a tiles nake kwanciya, ga karatunmu muna yi duk mun fara gogewa. Kawai sai ya kai ni makaranta, ya sa ni a SS3. Kuka wiwi nake, ya ce tunda kullum ba kya jin magana sai kin shiga sanyi. Ai gara na sa ki a makaranta, ki gode wa Allah ba JS1 na kai ki ba. Kuma idan baki karatu ba ki ci duka. A dole nake saka uniform har da hijab na tafi school. Sai gashi an kawo su Sera, dukkanmu ajinmu ɗaya banda Wise, ita tana da digiri ma. Ni idan na je makarantar ma bana ganewa saboda laulayi. Kowa yana sit, ni ina ƙasa a zaune, a haka nake karatun, 'yan aji su yi ta kallo na. Gajiya wasu matan suka yi suka ce Rabia ƙalau kike kuwa kullum a ƙasa? Na ce ciki ne da ni, mijina ne ya mun ciki. ‘Yan aji sai dariya suke suna jin kunya, wata a ciki ta ce ai ba sai kin ce mijinki ne ya miki ba. A'a, ai kar ku kai ni inda ban je ba, ku yi zaton na shege ne. To da ubansa ina da aure, ku kuna gani na kun san ni ba sa'ar ku bace. Babban kai ce ni, na ja tsaki na kwanta a ƙasa kamar ina ɗakina. Har aka tashi ni yau na kasa tashi ma saboda ƙwailo irin nawa. Sita sun gaji da halina sun ƙyale ni, tafiyarsu suka yi. Nawar ɗauka na ya zo yi da kansa, ya ga har 'yan sukul sun ƙare bai ganni ba. Wata 'yar ajinmu ya tambaya ya ce Rabi'a fa? Ta ce a aji muka barta ta kwanta a ƙasa, kullum a ƙasa take kwanciya, ko ta zauna ka tambayi masu ƙawayenta su taka ji. Motar ya buɗe ya fito ya fara duba ajujuwan har ya hango na ajinmu a kwance. Jakar makarantata tana gefe ina ta bacci na. Yana zuwa ya tashe ni ya ce wai me yasa ke gaba ɗaya baki da dauriyar wahala kamar a kanki aka fara ciki? Tashi mu tafi, kalli uniform ɗinki duk yayi datti kamar 'yar pre-nursery. Tashi nai ina hararsa na ce wallahi da zan iya sai na dawo maka da cikinka jikinka. Duk waye ya jawo min wannan halin da nake ciki idan ba kai ba? Ni na taɓa larura irin wannan ma sai a gidanka. Dariya ya ce ni ma da zan iya ƙwace yarona zan yi, karki kashe min shi da sanyi. Jakartawa ya ɗaukar min na fito muka tafi, muna komawa gida komai shi ya min har wanka. Ana wanka sai daɗin ruwan nake ji, ruwan sanyi ne, na ce don Allah kar ka gama wankan nan.
Saboda muguntan Nawar sai da ya danna ruwan zafi ya sirka ruwan. Ya dawo mai ɗumi da wuri na ce an gama ya isa na fita tas. A toilet ɗin ya riƙe ni ya dinga aika min da saƙonsa na soyayya. Dukkanmu ba kaya a jikinmu ya rungume ni tun bana maida masa martani har na saki jiki sosai muka jiyar da junanmu daɗi. Sannan muka sake wanka tare da tsarkake kanmu muka fito. Kwanan Sele 5 a gidan Larabawan, Mahira matar gidan tsakaninsu sai harara da ƙyama. A Hassan ne kaɗai yake sauraranta. Shi ma kuma ba zama yake yi ba a gidan. Ko mai aiki Ayusha ita ma wariyar launin fata take nuna mata. Mamakin da Sele take, me suka ajiye ta suke yi da ita a gidan, kuma game da abinci sai abin da ta ga dama take dafawa. Abin yana ɗaure mata kai. A haka Sele ta cika wata guda cif bata taɓa ko leƙa tsakar gida ba. Kullum tana kulle a gida, ƙofar ma ba za ta buɗu ba, ta yi ta yi ta gane amma abin ya gagara. Tana haka kawai sai ta ji ba abin da take buƙata sai namiji. Ba ta san tana da ciki ba, sannan ga kwaɗayi da ke damunta. Abinci sai ta zaɓa, sha'awar ta fi takura mata. Sannan turaren da Hassan yake sawa, ji take idan bata shaƙi ƙamshinsa ba kamar za ta mutu. Sai yawan bacci da kasala da suka taru suka mata yawa. Ta kasa gane kanta, ta rasa me ke damunta. Ana haka sai Sele ta ji tafiyarta ma ta canza, tana jin wani nauyi a jikinta. Tafiyarta kamar agwagwa haka take ji tana yi, amma a fili babu mai ganewa, ita kaɗai ta san me take ji kawai. Tafiya ta yi nisa, kwanaki na ja sai ta fara jin kamar ana motsi a cikinta. Ai da gudu ta fito, wani wawan burki ta ja ganin ‘yan uwan Mahira sun zo ganin mai ciki da aka yi wa dashen ciki su biyar da su, mata uku maza biyu, a matan akwai dattijai guda biyu, ɗaya ita ce maman Mahira, sunanta Fatima. Suna ce mata Ummu Umair. Su uku ne yaran da ta haifa, Umair shine babba, sai Mahira, sai ƙanwarta Jasmine wacce tana cikin wanda suka zo. Ɗaya macen kuma babba ce, ita ma ƙanwar maman Mahira ce, Najuwa. Mazan biyu kuma baban Mahira ne Umair, sai ɗayan wanda ƙanin baban Ahsan ne, Rayyan. Zaune zagaye suke da abinci iri daban-daban irin nasu na Larabawa. Ai sai ci suke suna labarinsu da Larabci a kan cikin. Mahira ce ta ce tana ba su labarin da harshen Larabci, tana ai da amincewarta kafin ma a kawo ta gidan nan sai da na biya ta wajen miliyan 3, sannan idan ta haihu za a biya wasu. Ba su sani ba ashe a Hassan ya ba ta kuɗi ta cinye sisi ba ta ba Sele ba. Ƙanin baban a Hassan ne ya ce, amma ta taɓa haihuwa ko, na ganta ta yi ƙarama ne. Da wurin Mahira ta ce haihuwarta uku, yaranta biyu a Najeriya, ɗaya kuma a nan ta haife shi a Saudiya, amma da yi wayo sai ta kai shi Najeriya wajen iyayenta. Suna ta jin daɗi suna murna ana ci ana sha. Ƙanin baban a Hassan Rayyan shi ne ya fito Sele wai ta je. Ta taka ta je har gabansa tare da tsugunnawa kawai, to ita ba ta jin yarensu. Yana murmushi ya dafa kanta. Kallonsa ta tana masa murmushi, dangin Mahira kuwa in ban da hararta ba abin da suke yi gaba ɗayansu. Musamman Ummun Mahira sai kallon wulaƙanci take mata, ba ɓoye-ɓoye Ummun Mahira ta ce, me yasa ba ta sa hijab da niƙaf a gida? Ta zauna haka tana shiga yadda ta ga dama, ga miji a gidan yana kallo. A Hassan ya ce, tunda an ɗauko ta bai dace a takura mata ba. Masu ciki suna yawan jin zafi, ba sai ta saka komai ba, ta yi shigar ta shi bai da matsala, ai na ɗan lokaci ne, za ta haihu ta tafi. Ita dai Sele ba ta san me ke faruwa ba gaba ɗaya ba ta ji me suke cewa ba. Tashi ta ta koma bedroom sai yamma liƙis suka tafi. Mahira tana da aikin yamma kawai a Hassan ne ya kai ta ya dawo. Yana dawowa har da su ice cream ya siyo wa Sele. Ɗakin ta yi knocking ta buɗe tare da fitowa, ledar ya miƙa mata ta karɓa, ta duba ice cream ne da zamzam da wasu abubuwa na ci. Ta ji daɗin ganin ice cream ɗin tana ta murna, nan take ta ɗauki roba ɗaya ta buɗe ta fara sha. Hannunta ya riƙo ta fito ta zauna a kujera, sannan ya kunna mata kallo, tana shan ice cream ɗinta cike da nishaɗi. Ji ta yi an yi wani motsi a cikinta, zumbur ta miƙe, da sauri ya kalle ta ganin duk ta firgice. Ji ta yi an sake motsi sai kawai ta ajiye ice cream ɗinta ta fashe da kuka. Ta rasa ta yanda za ta masa bayani ba ta da lafiya. Cikinta ta nuna masa ya yi motsi ta ce da Hausa, motsi nake ji, haka nake ji a cikina ana motsawa ana zamewa, ana yin sama sai a yi ƙasa, sai na ji an koma gefe, sai na ji ana matsawa a hankali ana zullo.
A Hassan ya ce bai gane ba, ta dinga gwada masa yadda take ji tana hawaye tana nuna masa cikinta. Riga da siket ne a jikinta kalan na Larabawa, sai ta ɗage rigar cikinta ya bayyana. A Hassan kansa ya ɗora a saman cikin har da sa kunnensa a saman cikinta. A hankali ta ji yana shafa cikin, wai shi ɗansa yake shafawa. Dama kaɗan Sele take jira, matsananciyar sha'awa na damunta, ta zaci romancing ɗinta zai yi. Ba ta zaci ɗansa shi yake taɓawa ba. Yana gamawa ya jawo rigar ya rufe mata cikin ya matsa. Ƙamshin nasa ba ta so ya bar hancinta. Kanta ta tura a ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshin. Mamaki da tsoro ya kama shi, sai ka ce akuya, sai tunkuyar masa ƙirji take. A Hassan har da cewa hajja haram haram. Sele ta ce ni da kamun ciki fa. Ta sake hankaɗa shi tana jin ƙamshin, sai jawo masa farar jallabiya take zuwa fuskarta gaba ɗaya. Miƙewa ya tsaye da sauri kamar Sele za ta masa fyaɗe, yana furta haram haram hajja. Da Hausa ta ce kai ka san wani haram can da ya warka. Tsaye ya miƙe ya fusge zai fice, ta shatulo ƙafafunsa ya faɗa a ƙasa. A Hassan shi da kanshi sai da ya yi dariya yana namiji mace ta kayar da shi har ƙasa. Sele ‘yar ta kife komawa ta yi ta cakume shi har gashinsa take shinshina sai ka ce mayya saboda shinshinar ƙamshin kawai ta takurawa bawan Allah. Ƙarfi ne bai sa ba yana lallaɓa cikinta, shi bai iya faɗa ba ma. Sele har da uban nishi na gajiya tana maganar ‘yan daba tana cewa yawa kake baba, kana yawa, dalla ka tsaya kamar wani ɗan iska, ni ba fyaɗe zan maka ba, ƙamshin kawai. Tana tura hancinta wuyansa. Ƙyale ta yi saboda cikin da ke jikinta. Ji ta yi ana motsi a cikinta, ta miƙe tsaye zumbur, ta dage iya ƙarfinta ta ɗirka wa cikin duka ta ce macijin ciki ne. Ta rasa me za ta kira sunan macijin da Larabci, kamar za ta yi kuka ta ce shi yasa nake ci yanzu, ashe macijin ciki ne da ni. Wayyo! Ya sake yin zillo ta ɗage rigar ta sama. Da hannu a Hassan ya tambaye ta menene, ta rasa me za ta ce, cikinta ta nuna ta ce sirasil wai kyankyaso ne a cikinta, tunda bata san sunan maciji ba da yarensu. Laptop ɗinsa ya jawo ya koma kujera ya zauna tare da ɗora sistem ɗin a cinyarsa. Ya kira ta tare da nuna mata gefensa ta zauna. Da zancen kurame ya ce ta kalla, ya kamo pics ɗin mace mai ciki a fili. Ga jaririn nan ana gani a waje irin na littafin likitoci. Ya nuna hoton ya nuna cikin Sele da yatsa, ya ce irin wannan ne fa a cikinta. Sele da sauri ta buɗe baki ta ce iskanci ne da uban wane iskanci da zan samu ciki. Ni ko ƙirjina ba a taɓa taɓawa ba, ina zan samu ciki, ka ji Balarabe, you are out na sha? Ko a cikin shayi na sha? Yana kallonta tana surutu. Laptop ɗin ta karɓa daidai wajen Google ta rubuta maciji da Hausa. Sai ga pics ɗin maciji, ta kalli ƙatuwar mesa anaconda ta ce ita ce a cikinta. A Hassan ya dinga dariya, ya zaci ta sani tsokanarsa take yi. Kansa ya nuna da yatsa ya furta sunan Mahira matarsa, sannan ya kamo mata pics ɗin jariri ya nuna mata cikinta, wai shi ne a cikinta. Sele ta ce wannan baya ganewa. Sake karɓar sistem ɗin ta rubuta waƙar Kawu ɗan Sarki Ingallo. Sai ga waƙa, Sele tana ji har da gyaɗa kai ita ba ta rawa. A Hassan ya tsira mata ido tana ta bin waƙar ga ta bidiyo shi ma yana kallo sai dariya yake yana kallon waƙar. Da zancen kurame ya ce ta yi irin ta ya gani. Sele ta ce sai dai ya tashi su gwada tare. Da sauri ya ce la. Wata waƙar ta canza har da zabura ta yi wani uban tabi tana rawa a zaune har da dafa kai tare da damƙe baki irin na shegiyar nan. Juyowa ta yi suka haɗa ido gabanta ya faɗi, gaskiya a Hassan ƙarshe ne a kyau ta ko'ina ya haɗu ba ƙarya. A hankali ta ce, ka san ka haɗu, kyakkyawa ne kai, zan iya lashe ka na cinye ka ɗanye. Da zan same ka wannan da na yi yanga a Najeriya, da zan same ka ai da na yi fanka. Fari ta yi masa da ido da sauri ya ɗauke kansa kar ya kalli haram. Hassan ta furta ya juyo a nutse kamar abin kirki. Wani fari ta sake masa har da kashe masa ido ɗaya. Miƙewa yana cewa subhanallah subhanallah. Dariya ta yi ganin yadda yake gaggawar barin gidan gaba ɗaya kamar yana jin me nake furtawa da yarena. Mahira ya je ɗauko a hospital, fakin ya yi a hospital ɗin yana tafiya a hankali. Likitoci suna ta zirga-zirga. Asibiti ne haɗaɗɗen gaske, lift ya shiga zuwa ofis ɗinta. Yana kai shi hawa na shida ya fito tare da takawa har ofis ɗinta. Ya manta bai mata knocking ba, kawai ya murɗa handle a hankali ya shiga. Gaba ɗaya daskarewa ya a tsaye ganin Mahira da ƙaton Balarabe tsohon saurayinta Hussein.
Shi ma likita ne, suna kissing juna, yana murza mata bobs da harshen Larabci. Da harshen Larabci ya ji tana cewa, "Ya aka yi har yanzu ban samu ciki ba ne? Mijina ya kasa bani ciki, kai ma na ga matarka tana haihuwa ai, amma ya aka yi ka kasa?" Likitan Hussein ya ce, "Ai ke matsalar ake ne, ba za ki haihu ba, mahaifarki ba za ta iya ɗaukan ciki ba, kin sani ke ma." Mahira rungume shi ta sake ta ce, "Za mu ci gaba da jin daɗinmu, ko zan samu na dace mahaifiyata ta ɗauka. Ina son mijina sosai, amma mijina yana mun kaɗan." A Hassan a hankali ya juya da baya ba tare da sun kula ba. Fitowa ya tare da faɗawa motarsa, ya zauna a ciki ya dafa kansa, bai san sanda ya fara hawaye ba saboda baƙin ciki da ɓacin rai. Dama su kishi kamar hauka. Sai da ya gaji sannan ya yi addu'a a motar, ya goge hawayensa, ya ɗan huta kamar ma bai yi kuka ba. Waya ya ɗauka ya kira Mahira, sai da ya kira ta sau uku sannan ta ɗaga tare da harshen Larabci ta furta, "Masoyina, ka zo, gani nan." Wayar ta kashe ta sake yi wa Hussein kiss, sannan da ƙyar suka rabu ta fito. A Hassan idonsa ya runtse, nan take idonsa ya yi ja, kansa ya fara masa ciwo saboda tsananin ɓacin rai. Abin da yake tunawa, ya san Mahira ce da matsala, mahaifarta ba za ta iya riƙe ɗa ba, amma ya haƙura ya biye mata su yi dashen ciki, gashi ta ci amanarsa, ashe ma ta daɗe tana cin amanar tasa. Motar ta shiga a hankali, ta kalle shi cike da nishaɗi da kulawa, ta shafa gemunsa tare da tambaya, "Nurul Qalb, me ya faru, lafiya?" Tana tambaya da Larabci, kai kawai ya girgiza mata ya ce kansa ke ciwo kuma ya sha magani. Ta ce, "Sannu, Allah ya baka lafiya," tana gyara niƙaf kamar mutuniyar kirki. Sele tana falo ta tara apple a gabanta tana ta famanci. A fili ta ce, "Na rasa wannan bala'i da ya same ni a ƙasar nan. Ni dai cici." Ta sake ɓallar apple ta ce ga daɗi, har ido take limshewa. Ta ce, "Na ɗaga bai ga gari ba, garin daɗi ba kusa ba." Tana tunawa tana ci ta ce, "Ga sha'awa, to sha'awar namijin na menene haka? Aure nake so." Ta bawa kamta amsa ta ce, "Allah ya haɗa ni da kaka, na ce kawai ya yi min aure. To iyayena wasu iri ne, na san baba ma ko cokalin silba ba zai siya min ba, bare gashi kaka ba kuɗi ba, ya zama dole na nemi kuɗin aurena." Sallama a Hassan ya yi, Sele ta amsa ta kalli Mahira ta riƙe hannunsa. Kawai sai ta ji ba daɗi, ba ta so ta ga hannun sirki tana shaƙar mata ƙamshin abokinta. Cewar Sele a fili tana ɓallawa Mahira harara, tana jin tsaki. Tafi tai ta hau murguɗa baki tana fari da ido irin na rashin kunya, tana gyatsinawa Mahira fuska. Ƙarfin hali kenan tashi ta yi kamar kicin za ta je. Ta tsakiyarsu ta zo ta wuce ta tsinke hannun da Mahira ta riƙe masa. Mahira kamar ta soke Sele da wuƙa. Sele kuwa mamaki take, yau a Hassan fuskarsa ba rahama, gaba ɗaya ya canza, lafiya? Mahira ce ta ce, "Mu je ka kwanta ka huta, Nurul Qalb." Bedroom suka shiga, kawai yana binta sai da ya kwanta a saman bed. Sannan ya ce, "Don Allah, don Allah ko za ki iya fita, na fi buƙatar zamana ni kaɗai." Mahira ta ce, "Ba damuwa Habibi," ta juya ta fita. Kansa ya dafe yana jin azabar ciwon kai da zazzaɓi, ya rasa mai zai yi. Mahira kuwa TV ma ta kunna abinta, aka kawo mata abinci lafiyayye ta ci abin da take so, ko kula Sele ba ta yi ba. Nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku. Ina godiya.